أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Asabar 20 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 25 ga watan biyar a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. Kamar yadda muka ji malam ya karanta mana har yanzu a aya ta 3 a suratul Nisa, duk da dai mun gama karanta abinda malam Sa'adi ya ambata dangane da ita, sai dan kaɗan da ya rage, sai kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Ba sai mun koma ga waccan ayar ba, illa kawai karasa abin da ya rage na zancenta da bamu gama karantawa ba. Inda malam ke cewa wa zalika li anna ar-rajula qad la tandafi'u shahwatuhu bil wahida. Mun yi nan ko? Fa ubiha lahu wahida ba'da wahida hatta tablugha arba'an, لأن في الأربع غنية لكل أحد إلا ما ندر. Nan ne muka tsaya ko? Yawa, sai ce wa ma'a hadha, duk da haka fa inna ma yubahu lahu dhalika idza amina ala nafsihi al-jawra wadh-dhulma wa wathiqa bil qiyam bi huquqihinna. Shi ma mun karanta wannan. To sai ce fa in khafa shay'an min hadha, in mutun ya ji tsoron zalunci, falyaqtasir ala wahida, to ya tsaya akan mace ɗaya, tunda ba zai iya yin adalci a tsakanin sama da mace ɗaya ba, ma'ana mata biyu ko uku ko huɗu ba zai iya adalcin da ake buƙata ba, falyaqtasir ala wahida, to ya tsaya kan ɗaya, au ala milki yaminihi, ko kuma ya tsaya akan wato kuyanga da ya mallaka. Fa innahu la yajibu alaihi alqasm, domin ko a irin wannan hali rabon kwana inda macen aure ne yantacciya ya wadda ba baiwa ba tare da kuyanga, to a irin wannan hali babu zancen wajibcin raba kwana da sauran haƙoƙi. Fi milkil yamin, idan dangane da mallakar dama ne. Ana cewa milkil yamin, abin da ake nufi shine abin da yadda mutum ya mallaka. Illa dai wannan uslubin malamai suna cewa yana nuni akan cewa dama afdalu min hagu, wato dama tafi hagu, inda kullum abubuwan alheri za ga ana dangana su zuwa ga daman mutum. Wannan kuma wata magana ce. Yace zalika ay al-iqtisar, wato wannan takaituwa din ala wahida aw ma malakatil yamin, mutum ya tsaya ga auren ɗaya ko kuma ya tsaya ga kuyanga, adina shi yafi kusa, Allah ta'ulu, kada ku yi zalunci.
Wasu suna cewa abin da ake nufi da Allah ta'ulu ai an yi Allah yakthuru al-iyal. Asalin ala maganar auli ne, nauyi ne, abin da zai hau mutum na nauyi, ma'ana kada iyali su yawaita. Malamai suka ce wannan fasarar ba haka ba ne, asalin abin da ake nufi wato kada ku yi zalunci. Yawwa, shi yafi kusa da kada ku yi zalunci, domin dama ai tsoron zaluncin ne ya koro mutum zuwa ganin, ko ba haka ba ne? Abin ko da za a ce ka takaita ga wani ka haƙura da wani, ai ba zancen yawan iyali ba ne a ciki. An fahimci abin? Yawwa, ma'ana dai abin da ake nufi Allah ta'ulu ai Allah tazlimu, kada ku yi zalunci. Wa fi hadha, a cikin wannan aya, daga cikin abin da za a fahimta na darasi, in ta'arrada al-'abdu lil amri alladhi yukhafu minhu al-jawr wa-dhulm, idan bawa ya bijiro ga wani lamari wanda ake tsoron zalunci a cikinsa, ma'ana duk lokacin da a cikin wasu harkoki naka sai kake ganin in nai kaza fa ba zan yi adalci ba, in nai kaza akwai zalunci zan yi shi, ba zan iya yin abin da ake so ba. Wa adamul qiyam bil wajib, ko kana ga ba za ka iya aikata abin da ake nema a kanka wujuban ka aikata ba, wato wani wajibi da yake kanka, walau kana mubahan, ko da lamarin ma halal ne, kana ganin in ka aikata shi za ka faɗa cikin wani abu na rashin adalci ko za ka yi zalunci, to annahu la yanbaghi lahu an yata'arraba lahu, to wannan abun bai kamata ba ka kutsa cikin sa. An gane? Wato duk abin da idan ka shiga cikin sa, abubuwa imma an takuna min babil huquqi da kake tsoron saban Allah, ko kuma min babil wajibati na shari'a, ko kuma abin da yake halal. Waɗannan abubuwan ma'ana mubahi, in har ka lissafa kaga in na aikata abu kaza to fa akwai zalunci ga wani, in na aikata abu kaza ba zan yi haƙƙi, ba zan yi abin farillata ba za ta tsaya daidai ba, in na aikata kaza to zan shiga haƙƙin wani, ko da abin nan halal ne, to ya kamata ka haƙura. Domin zaluntar mutane ka kauce masa ya fi muhimmanci akan tara ladan da za ka yi na wani aiki da za ka aikata, musamman aka ce abin ko halal ne ko wani mustahabbi. Misali in mustahabbi ne, na filfili da za ka aikata, da a ce kai na filfili kuma kana zaluntar mutane, gwanda a ce ka rabu da zaluntar mutane ka tsaya kan farilla ba kai nafilar ba. An fahimci abin? Domin idan ka zalunci mutane to a garin biyan su wannan zaluncin duk na filfilin za su kare ran kiyama. An fahimci abin? Yau wannan kuma amma kada ya ruɗe ka kace to ba zan aikata nafilfili ba. Yauwa, aikata nafila wallahi ba mutanen da suke buƙatar aikata da kuma yawan aikata nafila irin mu da muke raye a zamanin yanzu. Saboda nafilfilin nan su ne fa abin da na farko aikin su biyu ne. Duk nafila da ka gani za ta cika maka farilla, kuma sannan za ta zama maka guzurin da za a yi amfani da shi wajen maida zaluncin da kai na mutane. Zalunci kuma kai kar ka ɗauka iya na maganar haƙoƙin wani ya yi maka aiki baka biya shi ba, ko wani da yake aiki a ƙarƙashinka kai ne ofisansa, haƙƙin allowance ɗinsa da wani abu ka bi ta kai, ba iya wannan ba. Zaluntar mata yana ciki, rashin yin adalci a cikinsu, ai a siyaƙinsa ne muka shiga wannan zancen, ko ba haka ba ne? Cewa ba a auren mata don a zalunce su. To idan har ya zama idan mutum ya yi wato wannan lamari zai kai ga ya yi zalunci, to lallai wajibi ne a kansa ya fasa wannan abin da zai shigar da shi harkar zaluncin, domin ya guji zalunci, domin zaluncin nan zai iya lalata masa duk wani abu da ya aikata la'alla na aikin lada. Allah tsare mu. Kun fahimci zancen? Haka idan ka ga in kai ƙarin aure to za ka yi zalunci, to haka haƙura da ƙarin auren. In ka tabbatar ba za ka yi adalci ba wajen mata tsakanin ka da su wajen ba kowace haƙƙinta, to ka haƙura, ka tsaya da ɗayan. Abin dai da ake nema wajen aure, katange mutum da hana shi aukawa lalacewa, za a same shi ko a mace ɗaya ne.
To da a ce ka je ka yi zalunci a ƙarƙashin ƙarin mace, gara a ce ka yi haƙuri da ita. Da ka ƙara mace wadda za ta ci mutuncin mahaifiyarka, wadda za ta jawo ka rage addini, da ka ƙara matar da za ta yi tasiri a kanka wajen rage wato tadayyuninka, ya zama cewa baka ma zuwa masallaci, ta ɗauke maka hankali, abubuwan wajibai a kanka duk baka iya ɗauka, kai abubuwan da suke halal ma zumuncin danginka ta hana, sai dai kai na danginta. Daga ka ce bari kai wa wane kaza, za ka saya masa kaza, ce a'a da Allah ka bari abubuwan da yawa kaza da kaza, amma kana cewa iyayenta ko wani zaka wa, sai ga farin ciki da murna, sai a ziga ka, kila ma a ƙara. To irin waɗannan abubuwan duka da ka zo ka shige su, gara kada ka yi, domin zai sa wato ka kasa aikata wani abin da ke wajibi a kanka kuma ka yi zalunci. Allah tsare mu. Misalan da suna nan da yawa. Da haka ka yi ƙoƙari duk abin da zai bijiro da kai ka auka cikin zalunci to ka guje shi. Bal yalzamu as-sa'ata wal afiya, yayi ƙoƙari ya lazimci abin da Allah ya yalwata masa. Allah ya yalwata masa, ya halatta masa ɗaya, to ya tsaya cikin abin da aka halatta masa. Wal afiya, inda zai samu tsarewa daga fitina, shine ma'anar afiya. Allah tsare ka daga fitina, ka zauna da ɗaya kuna bautawa Allah cikin mutunci, baka shiga haƙƙin kowa, to shi yafi maka da a ce ka shiga wato zalunci. Fa innal afiyata khairu ma u'tiya al-abd. Wato a baka lafiya, ba fa lafiya ta jiki nan ake nufi ba. Haka Bahaushe ya fassara al'afiya, ake cewa lafiya. A baka tsarewa, Allah ya tsare ka daga fitintunu, Allah ya tsare ka daga musifa, Allah ya tsare ka daga zalunci. A ce ka fita daga zaluntar haƙoƙin mutane, to babu ɗan gata irinka. Duk mutumin da Allah ya bashi tsarewa, ya bashi wannan lafiyar, ba fitina, salim alim ya zauna a duniya, haƙoƙin mutane ya ba da su kuma ya fita ga haƙoƙin Allah ya ba da su yadda ya kamata, to babu mutumin da ya kai shi daraja. Amma ba abin alfahari ba ne ka tara mata da yawa, an tara abun hawa, an tara kaza da kaza, duk jin daɗin duniya, alhali haƙoƙin ba a ba da su, ana ta tara zunubai, zunubai suna ƙaruwa akan mutum, to babu alheri. Gara ka nemi al'afiya. Al'afiya shine alwiqaya, Allah tsare ka daga fadawa cikin musifa da bala'i. Allah tsare mu baki ɗaya. To shine nan malam yake cewa fa innal afiyata khairu ma u'tiya al-abd. Mafificin abin da za a baiwa bawa shine a bashi lafiya, a bashi tsarewa daga fitina, tsarewa daga azaba, tsarewa daga dukkan abin tashin hankali. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan sharri. Walamma kana kathirun minan nas, yayin da ya zama cewa da yawa daga cikin mutane yazlimuna nisa, suna zaluntar mata. Da yawa daga cikin mutane suna zaluntar mata, in ji malam, ba ni na faɗa ba, karantawa muke. Wa yahdimuna huquqahunna, suna danne musu haƙoƙinsu, su ƙi ba su haƙoƙinsu, khususan as-sadaqa, musamman sadaki, alladhi yakunu shay'an kathiran, wanda galibi yakan zama wani abu ne mai yawa. Amma ba irin namu ne yanzu ba ko? Irin namu ne yanzu dan kaɗan ake bayarwa, sai kaga ana tafatawa duk sati ana tambaya nawa ne kimar sadaki bana, ko wannan kwanakin sadaki nawa ne, saboda kawai mutane sun ɗauka in an zo zancen aure sadaki shine aƙal, shine mafi ƙaranci. Amma sai ya ɗora wa mutum wasu abubuwan da Allah bai ɗora masa ba a al'adance, da kayan kaza da kayan kaza da kayan kaza, abu har ya fi ƙarfin mutane, wasu ba za su iya ɗauka ba. Shi kuma sadakin sai ka gan shi ɗan hinken nan haka an kawo daidai tahillatul qasam ko abin da za a ce an ba da shi ne dan dai ya wadata. Shi yasa wani shi abin da yake tambaya, in an ce masa aƙallin sadaki shine 15,000 a kwanakin nan, to sai kawo ma iya 15 ɗin zai kawo, saboda kawai mafi ƙarancin shi zai bayar, tare da cewa kuma an kashe kuɗi mai yawa, wani sama da miliyan 3, 4, kowa gwargwadon ma abin da ya samu, wani 100,000 kaza haka zai kashe. Amma kuma sai a zo a ce sadaki ne, sai a ce 20,000. Da an ce za a sa sadakin da yawa, Wanda zai ɗauke wancan duk kuɗin kayan, duk da ya fi sauƙi. Amma kuma na san da kuka za a zo ana yi. Za a zo a ce an je ɗaurin aure, sai a ce nawa ne sai ya ta ai miliyan 10. Wani kuma ya kashe miliyan 20 ma akan auren wata, ko ba ka ba ne? Sannan kuma sai ya zo ya ba da sadaki, sai ya ce haka dan kaza. Almuhim dai wannan ba shine wani abu mai tsanani ba. Na faɗi wannan ne saboda nan malam ya ce allazi yakunu shay'an kathira, saboda yana lura da irin area da shi yake ne. Yawa area da yake sadaki ake yi, ba zancen wasu kaya. Za ɗabi'ar ko in ce al'adar su a Saudiya, din da malamin Saudiya ne ba ya daɗe da rasuwa ba ma, shi malam Sa'idi, za ka ga sadaki ana sa shi da yawa, wajen 100,000 na riyal. Miliyan nawa kenan? Miliyoyin da yawa. Miliyan 10 wajen haka, ko ma sama da haka. To wannan shi za a ce shi ne sadaki. Sannan kuma amma ba wani kaya da za ka kawo. Amma akwai wani abun har yanzu, idan za a kawo ma ‘yar, to ita za a kawo ma. Matar ita za a kawo, daga ita sai akwatinta da ‘yan kayanta da gwalagwalan da ka siyo, sai a sako wannan. Ba fa wani ba wani kaya za a ɗunɗumo da yawa ba. Su yanzu su da wurin zaman naka ne dama kai za ka yi, ko da yake mu ma nan haka ne. To amma furniture gida gaba ɗaya duk kai za ka yi, ƙwarai, har gado da katifa, ba ruwan uban yarinya na har kicin duka haka za ta shigo ma da akwatin ta zikau, inda za ta ce zikau to haka za ta zo. Komai a gidan da za ta samu, da katifa da gado da filallika da komai, haka za ta shigo kawai gidan mijinta. To wannan su al'ada suke ne. Na wanne ne ya fi, namu ko nasu? To kowanne a saurara, kowanne al'ada ce. Mu saurara, kowanne al'ada ce. Shari'a abin da ta sharɗanta dama shine sadaki. A saurara, ba mijin zami ba, tambaya kawai ne. A sadakin nan shi kadai aka sharɗanta. To amma kuma ya kamata a lura, in har waɗannan irin abubuwan za a ɗora su, to da za a yi wani tsari da zai daidaita su, wahalar da gidan masu karɓa da gidan masu bayarwa a daidaita ta, da da sauƙi. Wani yanzu saurayin zai zo, kayan da zai kawo duka-duka 500,000, wani akwatin ma da me da me, wani ina fa ina yi ne daidai gwargwadon yanayin mu da muke cikin nan. Sannan ba wani abu da zai kawo sai sadakin da za a bayar ɗaura aure 50,000 haka, wani 70 yayi yawa a ce 100, haka ne ake ko? To sai kaga kuma shi uban yarinya da zai ɗauko ya ya kawo, duk gumin duniya sai ya gama yarfe shi a goshinsa kafin kai ka ɗauka shi ne mai yin auren, saboda gado nasa ne, katifa tasa ce, da sauran abubuwa. Yanzu ma gashi tsaraba tsaraba duk sun zo sun ƙaru sun yawa, kicin kicin ɗin ma har iri iri, ko ba haka ba ne? Mai iri kaza da mai iri kaza. Da wata al'ada da ta zo yanzu, wai sai an tura mata ma sun je gidan angon an ga irin gidan da yake da shi, a auna ɗakunan, a ga kafet ɗin da za a kawo, in leda ce, in menene, duk sai an yi wannan. Duk wannan tsirfan daga baya abubuwan suka shigo mutane. Kuma ga ta al'adar nan ba ta da rahama, ba ta da rahama. Me nake nufi da ba ta da rahama? Yanzu in wani abu ne na addini aka ɗora mu, sai ka ga mutum yana tafatawa, to ba wani sauƙi sauƙi yanzu a fatsa ka ɗan rage man ko kaza ma aka yi ayya isa. Amma baka isa ka je ka kai wa mata wani abu ka ce abu kaza ba za a yi shi ba cikin abin da aka lissafo, sai ce a'a mu ba za mu yarda da surutu ba, eh ba za a ce mana kaza ba, yar mu ta yi rashin albarka a zo ana surutun cewa da kaza ma muka kai ta, mu ba za mu yarda ba. Da haka duk inda uba zai je ya nemo sai ya je ya sha wahala ne, a yi bashi, a yi wane ne ya sato na wasu, a yi duk dai a zo a shiga kotu a yi ta rikici, su ba abin da ya dame su. Mata a nan ya kamata a ji tsoron Allah. A halin da muke ciki ana da ‘yan matan da ake so a auratar da su da yawa, to ya kamata a lura da wasu abubuwan don Allah a sauƙaƙa su.
Yau duk abin da ba tilas ba ne a cikin harkar aure, in an ce ba tilas ba, abubuwan da za a zauna ne a ciki wajib, inda a ce mazan da za su yi auren ko samarin su za su iya ɗaukar nauyin waɗancan abubuwan, da ya fi sauƙi. A ce gida naka ne da gadonka da katifarka da komai ta shigo ma haka. Da ana yin haka ma da mazan sun fi ganin ƙimar matan, ba za a yi saki da wuri ba. Ko ba ka ba ne? In ka san in kai sakin, in mata tafi, to sai ka rasa yadda za ka yi. Sai ga mutum ka wahalar da za ka tuno da za ka shiga saboda kafin ka sake wani auren, to kuma tara kuɗin da za ka sai ka yi wani shekaru da yawa kafin ka samu kuɗin da za ka sake yin wani aure. Wannan zai sa sai a tattala matan a bi su a hankali, ba a riƙa wasa da su kamar wato bawon gyaɗa ana watsarwa zai da aka ga dama ba. Allah kyauta. To dai a riƙa kula da haka. Yace wa daf'atan wahida, ya ce alladhi yakunu shay'an kathiran, abu ne mai yawa kuma da za a ba da shi daf'a wahida lokaci guda, ya shuqqu daf'uhu lizawjati. Wani lokacin sai ga sadakin saboda nauyinsa ya yi wahala a miƙa shi ga matar. Sai ce amarahum, to yayin da ya zama haka, amarahum, sai Allah ya ba da umarni, ya umarci mazaje ko waliyai, wa hassahum ala ita'in nisa, akan cewa su baiwa mata saduqatihinna, saduqatihinna, sadakinsu. Sadaki ana ce masa sadaki ba daga sadaka ba ne, an fahimta? Yau wasu sun ɗauka sadaka ake nufi da sadaki. Asalin ana kiransa sadaki ne saboda shi shine ash-shay'u alladhi yuthbitu sidqa ar-rajuli fi talabi al-mar'ati, abin da zai tabbatar da gaskiyar namiji wajen neman mace. Maganar daga sidqu ne ba daga sadaka ba ne. An gane zancen? Ba irin yadda mu mutanen mu an ɗauki abun kamar sadaka ne, har ma zaka ji ana auren sadaka, a ce an ba wa mutum sadakar sadaki, ko a ce an ba shi mace, sai a ce amma sadakin ko baban ne ma zai biya ko waye. Duk auren da aka yi ba a ba da sadaki ba, ba aure aka yi ba. Wajibi ne namiji ya ba da sadaki. Yau wannan haka yake a musulunci, ba irin addinin Indiya ba da mata suke ba da sadaki. Su a Indiya mata ne suke ba da sadaki. Yau amma a musulunci maza su za su ba da sadaki, kuma tilas ne sai an ba da shi. Yau ba a cewa an baka sadaka. In za a yi ma wani taimakon, a yi maka a wani abu, a yi ma gara mai yawa, a yi ma kayan ɗaki, a yi ma mai, amma sadaki lalle a ba namiji ya ba da shi. An fahimci wannan? Yau daga nan ne aka samu wannan saduqat, ay muhurahunna, wato sadakinsu a ba da shi nihlatan, wato da daɗin rai, shine nihla. Asalin nihla daga abin da zaka bayar kyauta ne, wato babu kurji a zuciyarka, shi ake nufi da nihla. Duk abin da zaka bayar kyauta, sai a ce sa za a ce mutum na halahu baitahu, na halahu dabbatahu, ya ba da kyautar kaza da kaza, ya baiwa ne kyautar gidansa, kyautar dabbarsa, da kyautar kaza da kaza da kaza, shine ma'anar nihla. Haka a ba da sadaki nan, amma kuma abin da ake nufi shine a ba da shi da daɗin rai. Yawa gashi ne ya fassara ce ai an tsibi nafsi, da daɗin rai, wa hala tuma'ninatin, da halin natsuwa. Fala tumattiluhunna ko fala tamtiluhunna, kar ku musu matsalu. Matsalu shine ku ce za a bayar, ai ta jinkiri, ai ta jinkiri, har a haifi 'ya'ya nawa bai biya sadaki ba, saboda ya zama bashi. Kun san ya halatta ai sadaki bashi. In an zo ɗaurin aure an ce to an karɓa, ba shi da kuke cewa na kadan ko lakadan ba, yawwa, na kadan ko ajal, ai lakadan ko ajala. Lakadan bahaushe yake cewa, naqdan ne, naqdan nunun ce ba lamun ba. Naqdan shine naqdi, an ba da kuɗi hannu, yawwa. Ajalan kuma shine abin da aka sanya ma lokaci, ajali, yawwa, an buga masa ajali, ma'ana ya zama bashi akan mijin ya ba da shi koyaushe. To almatlu shine ka karɓi bashin abu ka kibiya. To wasu zaka ga an ɗaura aure akan cewa ajalan ɗin aka ba su, amma kuma ba su ba har an hayayyafa. To Allah maɗauki ya hana wannan, kar a yi musu wannan matsalin. Au tabkhasu minhu shay'an, ko kuma a ce ku rage musu wani abu. An yi 100,000, ka zo ka bata 50, ka ce to ki hakura man, kuma ai shikenan da ya isa, ni ma ai da wahala na samu. Abadan, wannan ba bai halatta ba. Yawwa, dam ai da wahalar, ita ma da wahalar ta zo gidanka. Yawwa, ba za a yi mata wannan irin zaluncin ba, dole ne a nemo cikakken sadakinta a bata. Musamman daman aka ce kun san ka'idar sadaki.
Idan aka ɗaura aure, ko da ke duk wannan mun yi a tafsirin suratul Baqara ko? In aka ɗaura aure, in an baya wa mace sadaki daga ɗaurin aure, inda za a sake ta kafin ta tare, kafin a kwanciyar aure da ita ma'ana, to ta ci rabin sadaki daga ɗaura aure. Da auren zai ɓaci, a yi sallama da juna, to rabi za ta dawo masa da shi in ta riga ta karɓa. In ba ta karɓa ba, shi ya ba da rabi, sauran rabi, to shi kenan sai ta tafi haka, ta ci wannan rabin. Amma in dai an yi kwanciyar aure da ita, to ta cinye sadaki baki ɗaya, ko miliyan 100 ne. An fahimci wannan? Yawwa, don haka a kula da wannan harkar sadakin, ba abin da za a ce an yafe shi ba ne ko ai wasa da shi, duk inda za a sai da sadaki. Kuma da Allah a ɗaga masa mutuncinsa, a daina ba da shi irin wannan yan mitsi-mitsi ɗin haka. Wani ma kaga 5,000 yake bayarwa, ba dan yanzu alhamdulillah ana faɗakar da mutane cewa sadakin nan kimarsa tana karuwa tana sauka, saboda gwargwadon yadda naira take, gwargwadon ƙarfinta a kasuwar duniya, to gwargwadon wato yadda ake kimanta a sadakin kenan ba. Da ba dan haka ba wasu ma ba za su kai haka din ba. Duk da dai akwai matsalar hukuncin aƙalla sadaki, akwai shi ma ko babu shi, in kuma akwai shi menene shi, duk wannan saɓani na san da shi, amma ba a kansa muke zance ba. Yace wa fihi, a cikin wannan ayar daga cikin darussa, annal mahra, cewa shi sadaki, yudfa'u ila al mar'ati, ana ba da shi ne ga mace, haƙƙin mace ne, ma'ana haƙƙin matar da aka ɗaura wa aure ne, sawa'un bazawara ce ko budurwa ce, to haƙƙinta ne wannan sadaki. Shi yasa malamai suka tattauna akan wannan khitabin wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan, da wa ake? Shin ana magana ne da mazaje da suka yi auren, kai namijin da aka ɗaura wa aure da kai ake cewa ka ba da sadaki, ko kuwa da waliyai ake, iyaye na yarinya da suka ba da ita? Akan samu wani lokaci da wasu za su karɓi sadakin ‘yarsu, a gama ɗaurin auren ba abin da za su ba ta sai kayan da za ta sa su je gidan miji, sauran sun riƙe shi. To ba a yin haka, haƙƙi ne na mace baki ɗaya. Illa wani zai ce to ai mu a zama a irin al'adar Bahaushe, in ma uban ya karɓa to kayan ɗaki ne zai mata. An fahimta? To tunda a shar'ance mu ba a lissafa mana irin wannan ba, mu al'adar mu ce, gaskiya ne. Idan uba ya ce ya karɓi sadakin ƴarsa ₦100,000 misali, to in ya ɗan tsakura mata wani abu da za ta kintsa tafiya gidan miji, sauran kuma aka cika, aka yi mata kujeru, aka yi mata gado ko wani abu, wannan ba wani abu ba ne, ba cinyewa yayi ba. Amma matsalar tana nan a ce ya cinye ne a aljihunsa, yayi abun kansa ba abun kanta ba. An gane wannan? Yau, amma in wani abu ya saya na abin da za a kai ta gidan miji da shi, wannan dama ai ba wajibinsa ba ne sai yayi waɗancan abubuwa, amma inda dama a yi. Kar mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aurar da Fatima, an kai ta da wasu abubuwa daga gidansa, daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alla wannan wasu su ce dalili zai zama ga al'adar Bahaushe na iyaye su kai wani abu. To amma duk da haka ba a sanya shi a matsayin wani abu na wajibi. In akwai hali a yi. Abubuwan da Allah ya wajabta mana ma in ba za mu iya mafa sauke mana ake, ko ba haka ba ne? To ballantana abin da ba wajibi ba. Haka kar a tilasta wa mutum sai abin da zai iya. Kuma ba abun kunya ba ne a zamanin yanzu, a yadda 'yan matan nan suka yawa, zawarawan nan suka yawa. Yanzu abu ya kai har a ce ƙungiya ake yi ta zaurawa. Ƙungiyoyi suna nan ba guda ɗaya ba a garuruwa da yawa, da shugabansu da mai neman yancinsu da menene da menene, duk an tattara hotunansu a gidan dillalai kamar na sayarwa. A tattara su, in mutum ya zo neman a dudduba, mutum ya zaɓi wanda yake so. Halin al'umma mu fa ya kai haka ya jama'a. Zaka bai kamata a riƙa tsanantawa akan maganar ƙarin aure, mata su tada jijiyar wuya don mai mijinta zai ƙara aure, a ta rigima, a ta kishi, a ta masifa. Ya kamata a yi ji tausayi. Wata matar ana faɗin wani hanki, to ina ina ita za a ce wai ta ji tausayin wata, ta je ta mutu ma. Yo wadda take kishi da hurul ain, Ni fa na ji, na ga muku, na ji matar da kunne na wata tana cewa ita fa hurul ini nan wallahi ba ta son su. Ji rashin hankali. Wai saboda wai ita dan me za a kai ta aljanna da mijinta kuma a ce wai ga wasu hurul ini, wai ita kaɗai bata ishe shi ba. Tun a duniya fa kaga wanda bata je aljanna ba ne take wannan zance. Allah sauke, Allah sauke. To ya kamata da Allah mata a rage wannan zafin kishi. Ewa, a taimaka a sassauta abu yadda samari za su samu aure, yadda za su yi aure. Amma kuma su ma samarin kar su ce kawai komai a arahar za su same shi, har idan sun zo da matan gida kuma ba zancen kulawa, ba girmamawa, ba kaddarawa. Mutum ya riƙa mana alfahari, to a nawa ma na aure ki, na meye ne za a zo a ta damuna da abin nan. Wannan duk ba daidai ba ne. Kowa yayi abin da ke haƙƙinsa. Ana taimakawa ne dama domin a rage wannan percentage na yawan adadin maza samari da ba su da aure, kuma ba su da hope ta ko ina, ba su san inda wani abu zai zo musu da za su iya yin aure ba. In zancen aiki ne, wani ba shi da sa ran zai samu wani aiki, jarabawar ba ce kyau ba, sakandaren ba kare da kyar ba, jami'ar an kasa zuwa, ba kuɗin registration, an samu kuma an kare din, an yi NYSC ba aiki, shekara 5, shekara 6 ba a san me za a yi ba, ba sana'a. To kaga kuma shi ma uba da zai ba da yarsa wajibi ya duba fa inda za a riƙe ta, ba kwaɗayi ba ne. Duk mai ya in zai ɗauke ta ya bayar dan ya tambaye ka aikin me kake yi, da ya za ku rayu, ba laifi yayi ba. Kar a ce wani an zuba son zuciya, ina za a bar ku kuje gindin bishiya za ku zauna, ba zai yiwu ba. Dole ne a tsare muku mutuncinku. Zaka ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ka samu aikin da za ka yi, ka tsare mutuncinka, kuma Allah ya hore maka yadda za ka riƙe mace. Dama haƙƙin namiji haƙƙinsa ne, shi zai je nemo. Ba abu ne za a ce kawai a tausaya maka a baka yar ko baka da komai ba, wannan ba shine shari'a ba tsakani da Allah. Yawwa, ba taimakon ƴaƴan ba ne a ba da su haka yadda ba za a kimanta su ba, za a daraja su ba. Amma wajibi ne mutum ya samu aikin da zai yi. Amma duk da haka mata su kuma kar su hana mazan su ƙarin aure saboda maganar kishi. Duk wanda Allah ya hore masa yadda zai yi, to a samu damar a duk ragewa wannan bala'in ne da ke tsakanin al'umma. Wani labarin da yake faruwa a cikin gidaje ba abin da ya dace a faɗe shi ba ne a irin wannan wuri, kuma duk saboda rashin samun daman aure ne na 'yan mata. Wata shekara 30 da wani abu, wata da 5, akwai mai 40, budurwa ce tana nan, ba wanda ya zo ko sauraro wani abu ba alama. Ana nan kuma sai yawo ake da ita gidan malamai, wanda ake cewa malamai ke aje nan a kai mata, aje a kai wa wani malami kaza zai kaza zai mata aiki waye waye, su ma kuma su shiga barnar su a ciki duka akan cewa wai za a sa mata hannu, za a taimaka mata, la'alla wasu ne suka sanya mata hannu, wato wai aljanu ko sammu ko wani abu aka yi mata. Duk aje a lalata mata imani, a lalata dukiyar iyayenta, kuɗin da za su taimaka mata ta zauna a gidan mijin ma duk ya tafi abun irin waɗannan bokayen marasa tausayin al'umma. Allah ya tsare mu. Haka a koma dai muna buƙatar a komai mu a musulunci dama an hana mu tafiya ƙarshe a komai, ma'ana ba a san extremism a komai, ka tafi ƙarshe wajen tsanantawa sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kada kuma a tafi ƙarshe wajen lalata tsare-tsaren ya zama cewa abu haka za a ba da shi ba kima ba daraja. Amma komai a zo ina a tsaya tsakiya. Yau a tsaya tsakiya. Wajibi namiji ya nemo abin da zai riƙe matarsa, iyaye kuma su sassauta abin da ba wajibi ba, inda za a samu rufin asiri to su ba da ‘yarsu a aure ta. An fahimci zancen da nake insha Allah. To sai ce wa fihi anna al-mahra yudfa'u ila al-mar'ati idza kanat mukallafa. In ta zama mukallafa ce mai hankali, to a miƙa mata kayanta, tana da hankalin da za ta riƙe sadakinta, ta san me za ta da shi. Wa annaha tamlikuhu bil aqdi, kuma ta mallake shi daga an ɗaura aure. Li'annahu adafahu ilaiha, domin ko kun ga ai an dangana shi sadakin zuwa gare ta, cewa akai wa atun nisaa saduqatihinna, har ya zama nasu. Kun gani, saduqatihinna aka ce, an yi idafa, kun ga mudafun da mudafun ilai, mudafun ilai shine wannan hunna din. Yawa, saduqatihinna, wannan sadakin nasu to ku ba su shi, ashe ya riga ya zama nasu daga an ɗaura aure to nasu ne. Don haka uba Da kuma miji, wajibi ku ba da sadaki ku baiwa matan. Sannan ce wa annaha tamlikuhu bil aqdi li'annahu adafahu ilaiha, wal idafatu taqtadi at-tamlik. Ita ko idafa irin wannan tana hukunta lalle an mallaka, tana hukunta mallaka ga wanda aka idafarsa ko aka idafar abu zuwa gare shi. Fa in tibna lakum, in sun ba ku wani abu da daɗin rai, minku ay min as-sadaqi nafsan, da daɗin ransu, bi an samahna lakum, wato suka yi muku rangwame, an riban, da bisa yarda, wa ikhtiyarin, da zaɓin kansu, ba tilasta musu kuka ba, ba waliyai ne suka tilasta musu ba, bi isqati shay'in minhu, su rage muku sadakin. An zo za a daura auren, ce sadaki nawa ne? Ce ₦50,000. Sai yarinya ta aiko da takarda, a aiko wurin sadaki, ta ce ita ta yafe 20, a kawo 30. Ya halatta. Ana shirin a daga a faɗa a ce sadaki kaza, sai a ce gashi, amma ta ce kaza. Duk ya halatta, in dai mukallafa ce, ta san me take, ya halatta ce wannan. To amma kuma in na faɗi wannan, kada wani ya fahimci cewa an ba wa 'yan mata dama ne su rena waliyansu da iyayensu. Yau duk abin da irin wannan, in har ba a riga an gama ba, a yi shi ta hanyar iyayen nan, girmama iyayen a cikin abu shi ma wata albarka ne. An fahimci wannan? To kar a ce ta yi rashin kunya. Au ta akhirihi, ko ta jinkirta shi, idan ta ga ba shi da hali sai ta ce to ba komai, ka bari mun nan gaba insha Allah in mun dan daɗe da zama, koyaushe ma ka samu aika baya. Ana irin wannan. Yanzu abin ma da ake ya wuce haka. Yanzu zaka samu wata ita aiki take yi, tana neman mijin da za ta aura, ta ɗauki nauyin ma ɗalibin, a yi mijin da take so ta aura yana ɗalibi, ta ɗauki nauyin karatunsa, ta ɗauki nauyin abubuwansa duka, saboda so take ya aure ta. Sai ka rasa ma yanzu wannan waye ba da sadakin ki, ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Halin da muke ciki din ne wallahi, social problems din da muke ciki ya ƴan uwa, al-mushkilat al-ijtima'iyya da muke cikin su, wallahi suna da yawa. Kuma shi yasa yana da kyau ɓangaren shugabanci, duka shugabanni su kalli wannan, su kalli wannan, su kalli wannan. Yanzu ana ta fama da harkar security ma, to su waɗannan social abubuwan ma gaba ɗaya wani ma ba ta kansu ake ba. Kuma duk suna cikin abin da zai rage mana wannan tashin hankali, zai rage a lura da duk inda matsala take. Shi a yi karatu a ga halin da al'umma suke ciki kafin a yi hukuncin abu yana da muhimmanci. Yawa a ba da ƙarfi wajen fahimtar al'ummar, ina ta dosa, me yake faruwa ne, me yake jawowa kaza da kaza. Yanzu za ka ga bincike-binciken da mutane suke yi na sababin rabuwar aure a ɓangarorin ko a Islamic studies ko a shari'a, academic ayyuka da ɗalibai suke yawan rubutawa, masters ko PhD, za ka samu cewa ana yawan rubutu akan irin wannan factors militating against kaza da kaza, menene yake jawowa a samu matsalolin kaza. Irin wannan in za a same su studies din ai gini a kansu, za a samu abubuwa sosai na amfani. Kowa zai ba da labarin garinsu da jiharsu da irin al'adarsu. To da za a tara irin wannan a yi bincike, za a iya samun mafita da yawa ta hanyar ga yadda za a tsara auren, ga yadda za a iya hatta ko da dabarar da muka ambata cewa muna ta niyyar za a yi har yanzu an kasa yi, ta wato zama a ilmantar da samari yadda za su zauna ma da mata. Su kansu matan a yi musu wani kos na kwana ɗaya ko sati ɗaya ka in ce, na yadda in sun je gidan miji ya za su zauna da miji. Wasu matan haka suke zama da 'ya'yansu mata, ba sa koya musu komai. Wata sun ɗauka abin da ake koya musu kawai kicin, girki. To wannan ma da alherinsa, dan in ta je gidan miji bata iya girki ba, to kuma wata matsala ce za a iya dawo miki da ita. To amma akwai wasu abubuwan yanzu sama da wannan. Akwai yadda za ta zauna da haƙuri, yadda za ta zauna da rarrashi, yadda za ta zauna da tsafta. Duk irin waɗannan abubuwan iyaye su koya musu. Duk da ina jin mun taɓa wannan zancen, ba sai mun sake tsayawa a kansa ba. To amma mazan ma suna buƙatar a zauna a yi musu waɗannan irin kwasa-kwasan, babu hancini, babu basifa, babu bala'i, babu faɗa, ba cin mutunci, da haƙuri da rarrashi. Daga irin soyayyar da ake yi kafin a yi aure tana dawowa wata ɗaya, biyu, uku, sai kaga duk ta sani ba irin ta ake ba. Sai ga wani lokacin ma an tashi ko ina kwana babu, ya shirya ruwan ma da za a kai masa ya ce baya so, ya ɗauka ya wankansa kawai, ya hau babur ɗinsa ya tafi aiki. Abu ya canza. Da ko duk sati, ba wai zancen ma sati ba, kullum da safe ya yi text, A yi wane ne, a yi wane ne, I love you, na rasa yadda zan yau, ban ganki, ban ji komai. Dama da irin waɗannan abubuwan in ba a yi su ta hanya mai kyau ba kuma da ikhlasi, to sai kaga bayan an yi aure kuma duk sun zo sun sani, sun koma realitin, sai ya bayyana abin da ba shi ba ne kuma sai ya tafi. Allah dai kyauta. To yawa mun yi wannan ko aw ta'khirihi, ko jinkirta shi, aw al-mu'awadatu anhu, ko kuma musanyan sama da wani abu, a musanya a ce maimakon kuɗin kawo kaza, duk ya halatta. Macen duk za ta iya wannan, ta yafe wa mutum. Ko misali a ce kuɗin ya kai sayan fili, a ce to in fili uku ne saya kuɗin sadakin, ce kawo fili, ba ni filin nan naka na wuri kaza ma ya isa sadakin, sauran na yafe. Duk wannan ya halatta mace ta yi. Iyaye su suke tarbiyyar 'ya'ya akan irin wannan ɗabi'ar ta rashin rowa. Wasu matan Allah ya yi musu rowa, ko misƙala zarra ba sa haƙurin mijinsu ya fa'idanta da kuɗinsu, amma kuma su komai nasu na rayuwa sai sun ɓantare shi a jikinsa, duk yadda za a yi sai sun ɓantaro, amma nasu a taɓa yana da wahala. Na san dai wannan ba masu yawa ba ne, akwai mata kuma masu tausayin mijinsu su ta yin komai, har ma wani ya ɗauke su kuma dolaye ne ya ɗora musu nauyin komai, duk ya nukurkusa su har su kasa yin komai. Allah ya kyauta. Halin rayuwar tamu dai babu wani hali guda ɗaya da zaka ce shi ake yawan yi, kowanne akwai shi. Da kan ka taɓa mazan yau, matan su ma da dole ne akwai magana da za a yi a kansu su gyara nasu hali. Akwai zancen har da muka yi jiya, abin da ya shafi me ake kallo a mace in za a zaɓe ta, ko ana zaɓen mace a aure ta ta ɓangaren a kalli addininta, ko da kyanta, da dukiyarta, da danginta, da asali da sauransu. To mata wai suna tambaya wai to su maza su ma za a ba su dama su matan su ma su kalli waɗannan abubuwan? I ƙwarai, wa ya hana? Galibin abin da ke faruwa dama shine an faɗi wannan saboda galibi maza su suke zaɓa, an gane? Shi yasa aka faɗi wannan galibi, abin da ke galibi. Kuma dama hukuncin shari'a ana gina shi ne akan galibi. Shi nadiri, abin da ba a saba da shi ba, ba shi da hukunci, ba safai ake bi, sai idan ya faru sai a ce to ga abin da za a yi masa. Amma ba haka ba, a yanzu tunda lalle ne iyaye su riƙa baiwa ‘ya'yansu mata damar su zaɓi mijin, tunda mazan suna da yawa. Kuma ina ce suna da yawa, ina nufin yanayi iri-iri nasu, ma'ana matakinsu iri-iri ne, ba duk iri ɗaya suke ba. Yau akwai mai addini, akwai wanda ba addini, akwai mai dukiya, akwai wanda ba dukiya, akwai kaza, akwai kaza, duk waɗannan qualities ɗin da ma sama da haka. Shi yasa malamai suka ce wannan guda hudun ba su kenan ba, hatta a mata akwai abubuwa da yawa kuma da za a kalla. Wani abin da yake kallo ta ban kwantar da hankalinsa ta ɓangaren kwanciyar aure, wani shi yake kallo, wannan shi ma haƙƙi ne, ba matsala in mutum ya kalli wannan. Yawa, sannan wani su matan su ma ba iya waɗannan abu hudun za su kalla a gun maza ba. Yawa, su duba farko dai su ma su duba addini. In ta auri mutum ba saboda addinin ba, to zai zo kuma ya azabtar da ita saboda rashin addininsa, rashin ilimi da rashin sanin haƙƙi da duka da cin mutunci da rashin kulawa, duka za a iya samun su. Sannan kuma har yanzu za a iya duba dukiyar, shi ma ba a cewa ba a duba, musamman dai abin da za a samu rufin asiri a riƙe mace. Kamar da na faɗa, gaskiya a daina ganin laifin uba idan ya ce zai kai ‘yarsa inda za a riƙe ta. Wani lokaci kalmar da muke amfani da ita ɗin ne take jawowa matsala, ce yana neman ya kai ta inda za ta huta, ko inda za a huta ko galibi gidan mai kuɗi ake nufi. Yau to ba wannan aka ce ba, amma inda dai mutumin zai iya riƙe ta da rufin asiri. Karka ce wai me yake hawa me yi, a'a, ko keke ne da shi. Akwai mutumin da keke ne da shi in ana zancen abun hawa, amma irin yadda yake kula da iyalinsa da mai da hankali a kansu, asibitinsu, cinsu, shayarwarsu, tufatar da su, ya fi wani mai motoci ba mai mota ɗaya ba. Wani yana da motocin amma za ka ga gidansa ba a kula, abincin ba za a ƙoshi ba, suturar babu, amma kuma yana da abin da zai iya yi, wanda kuma wannan duk ba daidai ba ne. Duk abin da Allah ya hore maka, wallahi babu alheri a ce ka tara shi wai ka aje. To wa ka aje?
Dan Allah wa ka ajewa? Wanda yake da shi ɗin kenan a ce ya tara, ba zai wa jikinsa rowa, zai wa matansa rowa. Wallahi wannan ba ƙaramin marowaci ba. A gidansa ba za a ci a ƙoshi ba, kuma gashi yana da halin da zai, in har yana da halin da za a ci a ƙoshi, wallahi wajibinsa ne ya providing, ya kawo yadda za a ci a ƙoshi. Laifi ne babba ka bar mace wai ita za ta yi maka cefa ne, a ina za ta je ta nemo? Wannan an giza ta ne ta je ta lalata idan ba ta da hankali, ba ta da tarbiyya. Kuma ana samun irin wannan abun yana faruwa. Ku duba ku ga wanda ake mutuwa a bar su da 'ya'ya, 'ya'ya marayu, wasu ya suke yi? Ta kai fa wasu yanzu ado suke wa 'ya'yansu mata su tura su cikin gari su je gun samari. Wannan menene? Prostitution sosai, karuwanci ne, koyar da shi da kuma ba shi damar ya ci gaba da yi. To duk me ya ja wannan? Al'umma ba ta kula da irin waɗannan mutanen, kuma halin zamantakewar auren ana sakaci da shi, maza ba sa kula da mata, ta yadda nan da nan sai kaga aure ya lalace kuma mace ta shiga irin wannan yanayi din. Allah ya kyauta. Idan mutum zai magana irin wannan, sai sa kullum sai kaga wani zai damuwa ma ta dame shi, wani zai ga ya shiga faɗa. Allah ya kyauta. Yasa wasu ke cewa Malam Abdul Wahab faɗa ne da shi, yana shiga irin wannan zance dama yake kaman yayi duka. Allah ya kyauta. To sai Allah ya ce fakuluhu, in suka ba ku ɗin nan ko suka yafe muku, to ku ci shi hani'an mari'a. Fassarar Bahaushe, ciki lafiya baka lafiya, shine ma'anan hani'an mari'a. Ma asali suna cewa hani'an a halin cin ne, istisagar abu lokacin fi halatil akli, mari'an kuma lokacin da abun istaqarra fil batni fil aqibati, wato bai jawo gudawa ba, bai jawo wani abu ya faru ba. In ka ci abinci ka tauna kalau, ya zauna a ciki kalau, to hani'an shine cin baki, zamansa a ciki kuma shine mari'an. An fahimci abin a lugar Larabci kenan. To amma yadda muke fassarawa din da Hausa, ciki lafiya baka lafiya din, in dai Bahaushe ya fahimci abin da yake nufi da wannan, to hakan ake nufi. Ma'ana ku ci lafiya kalau, ya halatta ka ci halal, ba abun gori, kuma sannan babu wata uquba da za ta biyo baya. An fahimci abin? Da haka hani'an ana nufin a halatul akli an yustasaga, mari'an kuma a mahmudul aqibati, wanda aqibarsa abin yabo ce, babu abin zargi, ba zai ja maka bala'i ba. Ashe idan har za a baka kyautar sadakin bayan an ɗaura auren ko ta rage ma wani abu, in ka ci hani'an, in wata ran ta zo ta yi ma gori, to ya zama ba mari'an baki. An fahimci abin? Yau to don haka abin da ake so hani'an kuma a same shi mari'an. Allah ta dace. Ai la haraja alaikum fi zalika wala tabi'a. Ka gani? Babu wahala a gare ku, babu kunci, wala tabi'a kuma babu wani abu da zai biyo baya na mummunan abu. Yau shine ma'anan hani'an mari'a. Wa fihi dalilun ala anna lil mar'ati at-tasarrufa fi maliha. A wannan aya tana nuni akan cewa mace tana da haƙƙi, tana da dama akan at-tasarrufa fi maliha, ta yi tasarrufi a dukiyarta. Wannan dai yana ishara ne zuwa ga halin zamanin jahiliya, mace ba ta mallakar komai, ba ta mallaka. Kawai duk abin da ko gado aka bar ta dama ba a gado. Kun san da Larabawa ba sa gadar da mata wata dukiya, sai maza ne kawai suke ɗauke komai. Shi yasa adalcin musulunci da musulunci ya zo sai aka ɗauko cewa dole za a baiwa mace. To duk da dai ko da rabanta bai kai na namiji ba, to amma dai an bata. Wannan hali ne da ya fi na da. Kuma akwai halayen ma da a rabon gadon za ka ga wata macen ta sami abin da ke fiye da na namiji a wasu halaye ɗin. Don haka abin da yake nuna shine shari'a ta halatta wa mace yancin ta mallaka abin da da wasu addinan ba su bata damar yi ba. Tana da mallaka. Shi yasa yanzu zaka iya samu mace tana gidan miji, mijin ba shi da ko keke, ita kuma ta gaji filinta a gun babanta, ta yi kaza, an sai da filin, an gina, an sai wani gida, an sa yan haya, kuɗin haya na zuwa mata, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, tana kasuwancinta, to duk mallakarta ne. Miji ba shi da iko ya zo ya ce ai ni ne mijinki, don haka dole ni ne zan riƙe wannan dukiyar, ai ni ne mijinki, dole sai ta hannuna za a yi kaza. A'a, ba shi da haƙƙi.
A shar'ance mace tana da ‘yancin ta mallaki fili, tana da ‘yancin ta mallaki mota, tana da ‘yancin ta mallaki gidaje, ba gida ɗaya ba. An fahimci wannan abu? Yau a shari'ar musulunci duk wannan rahama ce. A walau bit tabarru'i, da haka tana da dama ta yi tasarrufi ko da ta ba da kyauta ne, shine tabarru'i. Tabarru'i shine donation, ta ba da shi, ta ce ta ba da fili kaza a gina wa marayu gidan da za su zauna. Idza kanat rashidatan, yawwa, in ta zama kintsatsiya ce, shiryayyiya ce, ba ballagaza ba ce, mana da hankali. Akwai wata koda ta balaga tana da hankalin wajibcin sallah, to amma kuma ballagaza ce. A kun san ballagaza ne? Yau duk abin da aka ba ta na dukiya baya daɗewa, yanzu nan za ta watsar da shi. To irin wannan ba a ba ta izinin yin irin wannan abin ba. Fa in lam takun kadhalika, in ba kintsatsiya ba ce, fa laysa li atiyatiha hukmun, to kyautar da za ta bar ba ta da hukunci, ma'ana za a iya fasa ta. An gane? Ko da an bayar, a kula kada mutum ya tabbatar, za a iya in mutum ya in wasu waliyanta suka iya kaiwa ƙara, za a iya dakatarwa, domin akwai hukuncin hajiru a kanta. Za mu zo mu magana akan hajiru nan gaba a aya ta gaba. Ai kun san hajir? Ba hajar ba, hajar dutse ke. Hajiru da sukunin jimu shine kangewa da tsarewa a hana mutum tasarrufi a cikin dukiyarsa idan ba shi da hankali, wato ba nutsatse ba ne. Sai a ce misali alkali ya hukunci, a yi takarda a ce wane saboda hukuncin ɗabi'arsa ga hankalin ga yadda yake, to a dukiyar da ya mallaka ko ya ce ya baiwa wani kyauta, to sai an kawo iyayensa ko waliyansa sun jaza sun tabbatar sannan a yadda. To in alkali ya ba da wannan hukuncin, duk wani mutum da zai zo ya da'awar cewa wannan mutumin ya ba shi fili kaza, to ba za a karɓi wannan hukuncin ba, ba za a ba shi filin ba, sai an samu jazawar waɗannan dangi nasa. An fahimci wannan abu? Wannan da yau dakatar da mutum daga tasarrufi a dukiyarsa shi ake ce ma alhajr. Za mu zo kansa akan wannan wala tu'tu sufaha amwalakum insha Allah darasin mu na gobe. Sai ce wa annahu laysa liwaliha min as-sadaqi shay'un. Daga cikin abin da za a fahimta har yanzu a wannan aya, sadaki ba na waliyi ba ne, ba shi da komai a ciki, ghayra ma tabat bihi, banda abin da ita matar ta bashi. Mata da aka daura mu aure, ya ta ce ta baiwa babanta sadaki, baba ba komai, ai kai wahalhalu da yawa, wannan din ma cika shi cikin abin da za a kawo kaza, za a kawo kaza, za a yi kujeru, za a yi mai, ai ba komai, shikenan magana ta kare. Wanda dama ko da ma ba ta faɗi hakan ba, shi kamar da muka faɗa ɗazu, in dai a maslaharta ne amfani da shi ba komai. Wannan kun ga yana nuna mana darajar sadaki da muhimmancinsa. A sauran dukiya da ba sadaki ba, ya halatta fa mutum ya yi tasarrufi a dukiyar ɗansa, ko uba in ya ɗau dukiyar ɗansa ba sataye ba, ba a yanke masa hannu ba a komai. Anta wa maluka li abika, ai kun san wannan hadisi, da kai da dukiyarka duk ta babanka ce. Kai uba da daraja yake, shi yasa ba a wasa da haƙƙin iyaye. To amma a zancen sadaki ku duba, saboda muhimmancinsa da darajarsa a shari'a, sai da aka umarci da iyaye da mazaje duka su baiwa mata sadakinsu, kada su ci sai idan matan su suka bayar a wato da san ransu. Wa fi qawlihi, a faɗinsa subhanahu wa ta'ala da ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ko auri abin da ya muku daɗi na mata, dalilun ala, akwai dalili akan anna nikahal khabithati, cewa auren mummunar mace, ba mummuna na kyau ba, wato mummuna kyan fuska ba, ba muni na wato jiki ba, abinda ake nufi dattin zuci, dattin hali, mummunan hali, nunkufurci, ƙazanta, mugunta, annamimanci, ƙulle-ƙulle, riƙe abu a zuci, fushi, tashin hankali, duk wannan yana daga cikin khubth, yana da cikin matsala mutum ya auri matar da ba a daidaita ta irin wannan abu. Shi yasa yake da kyau a ilmantar da 'yan mata da Allah hali mai kyau, halin haƙuri, halin juriya, duk wannan yana da muhimmanci.
Allah kyauta. Mun dai wannan zancen a baya, in ka taɓo kowanne sai ka ga shi kaɗai ya isa lecture. Yace ghairu ma'murin bihi, auren matar da take mai mummunan hali, marar tsafta, to ghairu ma'murin bihi, abu ne da ba a yi umarni da shi ba, bal manhiyun anhu, kai an ma yi hani, kar ka auri khabitha, dan Allah madauki ya hana ko al khabithatu, sai je me lil khabithin, mata kazantattu marasa tsarki, masu mummunan hali, mazinata, masu kaza makaza, masu kaza, to na irin su ne maza, ba na wato maza mutanen kirki ba ne. Kal mushrikati, kamar mushrika, matar da take mai shirka, tana bautar gunki, tana bautawa aljinu, matsafiya ce. Wa kal fajirati, kamar fajira, mazinaciya da makamancin wannan, ko mai sata da makamancin su. Au kama qala ta'ala, wa kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki ya faɗa, ce duk waɗannan ba a auren su, kamar yadda Allah madauki ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Mun gani? Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, ay walau a'jabatkum tilka al-mushrikatu fi jamaliha wa maliha wa hasabiha. An fahimci abin? Yawwa. Wa qala, haka nan har yanzu, az-zaniya la yankihuha illa zanin aw mushrik. Haka nan shi ma mace mai zina, to ba mai aurenta sai mazinaci ko kuma mushriki. Wannan mun yi wannan zancen a Ighathatul Lahfan, ko kun san wannan ayat, insha Allah aka bar kuma za ku iya fassara ta, ba sai mun shiga cikin ta ba, an ce lokaci kat ya kare shi kenan, mun yi sallama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kaga na taho da tambayoyi na manta da su, ba laifi. Insha Allah. طيب. نعم نعم, وعليكم السلام.
Wani ɗan uwa ne daga Libya ya
نعم.
To yana sauraron karatun, to sai ya saurari na jiya.
Eh.
Yana so ya yi tambaya, to kuma sai ya an
Yi tambayar kawai, duk ba buƙatar labarin.
Abin da yake tambaya shi yana da mata guda biyu.
Eh. Na'am.
Sai zaman to ba gida ɗaya wancan tana gida daban, wancan tana gida.
Na'am.
To sai zaman to inda idan ya kwana gidan wancan, to yakan iya tafiya gidan wancan ya Idan ya kwana a ɗaya gidan, ma'ana zai kwana biyu a wannan gidan, ya yi kwana ɗaya, saura ɗaya kenan ya zama.
Yakan yi mai? Na ji.
To sai ya zama to wancan gidan ba nan zai kwana ba, zai kuma tafi ya je kan wata mu'amala ta aure da wani gidan daban, alhali ba a wannan gidan yake ba. To shi ne yake tambayar malam, menene matsayin sa haka, ya halatta ko
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Idan mutum yana wani gida kuma ya je wani gida har a yi zancen mu'amalar aure, ba daidai ba ne. Yawwa, ya kamata mutum ya kiyaye wannan, in ba wata larura ce ta auku ba, haihuwa, haila da sauransu, wannan dama shari'a ta ba shi yanci. Yawwa, amma lokacin da aka yi irin wannan, an ce duk da cewa malamai sun tabbatar da shi rabon kwana hukuncinsa daban, a maganar kuma kwanciyar aure shi ma hukuncinsa daban. Ba lalle ne dan an yi rabon kwana dole ne sai an yi kwanciyar aure ba. An fahimta? Wannan ba sharaɗi ba ne. Yawwa, gwargwadon kowa tsarinsa, halin da yake ciki, lafiyar jikinsa, a ina yake, ita ma wanne yanayi take ciki, wannan ba a zancensa, lamari ne dai kuma. Amma duk abin da za a je akwai haƙƙinsa nan a tafi wurin a yi shi, in an yi shi da niyyar zalunci, ba wata larura ce ta jawo ba, to ba daidai ba ne. Allah kyauta. Barakallahu fi. Wata larura ce ta jawo ba, to ba daidai ba ne. Allah kyauta. Barakallahu fi. Wata larura ce ta jawo ba, to ba daidai ba ne. Allah kyauta. Barakallahu fi. Wata larura ce ta jawo ba, to ba daidai ba ne. Allah kyauta. Barakallahu fi.